Najeriya ba wanda zai iya karantar da al-musannaf, kuma sai suka taso da su da ɗalibansu wanda ba su gama iya haɗa baki ba, duk suna gyara al-musannaf. To me kake yi kenan? Kana tabbatar da kai da muftinka dukkan ku maƙaryata ne. Da ana karɓan hadisi, duk maƙaryata ne ku, dukkaninku da ifai ne ku, duk da ifai ne ku. Yawa, duk da ifai ne ku. Yawa, ka gane? Ka ce ba za a iya ba, kuma ɗalibinka da bai gama iya haɗa baki ba, ka turo shi, ka ce ya zo ya mene? Ya zo ya gyara. Ya gwada mene? Yaron ma ya iya. Kenan ƙarya kai da kai da muftin garinku, da kai da muftin ƙungiyanku, duk maƙaryata ne ku. Ya tabbata ku maƙaryata ne. To shi ne abin da ya faru da Ibn Taymiyyah nan. Ka fito ka ce duk duniya a yanzu babu inda ake karanta al-musannaf ma, sai wannan yaro dan karambanin ya zo ya ɗauko zai karanta. Eh, ka ji fa duk duniya na mahaukaci, ka ji mahaukaci. Malaman Saudiya mutum sama da nawa wanda suka karanta da al-musannaf? A yanzu haka akwai malamin da yake karanta da al-musannaf. Amma saboda su ƙarya a wajen su addini ne. Tir wallahi, malamin ƙungiya yana ƙarya, tir wallahi tallahi. Kana Ahlus sunna, yanzu ni Ahlus sunna sai na yi ƙarya tukuna kafin ka yadda da ni. Na rantse da Allah dan ma ƙarya, wallahi gwanda ka daure ni. Yawa, in ma ƙarya a fuskan karantarwa, ƙarya kake wallahi, ƙaryar ka ta sha ƙarya. To me yasa kuke ƙarya? Me yasa? Me ribar ku a ciki? To shine abin da ya faru. Ya daga hannu ya ce, "Ya Allah." Sai Ibnu Taymiyya ya ce, "Anta muhaqqiqun." Ya ce, "A shikenan, ai ka tabbatar." Ya ce, Liman tarfa tarafak wa ra'sak? Mawa kake daga kayinka ne kan da kuma idonka?" Saboda burinsu shine ku zamo malamai, ku je ku ilmantar da al'umma. To amma banda fa malaman Najeriya, a'a. Yawa, ka mutu kana dan agaji da mene a bayansa. Yawa, shi kuma ɗansa an ramma ne, ɗanka kuma ya zo ya ƙare a an ramman ɗansa. Yawa, ɗan kai da aka ƙare ne a ɗan agaji a bayansa, ɗanka kuma ya zamo ɗan agajin ma ɗansa, saboda mutuwar ƙwaƙwalwa shine. Saboda haka ba zai yiwu ba wannan abun, dole sai mun yi avoiding ɗinsa a cikin sunna. Dole matasan sunna su tashi su yi karatu kawai, su tashi su yi karatu, su fahimci ina aka dosa. In ban da rainin hankali ma, kai da ka je karatun boko, a baka hand out na chemistry shafi 100, ka je ka karance, ka haddace, ka yi jarabawa, amma a zo karantar da littafi mai shafi 700, sai a zo a shafe shekara 20 ana maka shi, in ba rainin wayo ba. Ta yaya za a ce ba za ka iya wannan ba? Wannan Allah ya sare, wancan kuma gashi na shedan ne ma da sauransu. Allah ya yassara wancan, ya kasa yassara wannan. Ku buɗe kwakwalwanku kawai ku yi karatu malam. Ya wayannan sun riga fa sun tafi, ni ba ta su nake yi ba. Shi yasa ni ko sauraron su ba na yi. Ni ba ta su nake ba, ni ina yi ina hangan ɗalibai masu tasowa ne, matasa. Ku buɗe kwakwalwanku, ku san suwaye ku kawai. Ka buɗe yadda in ka shiga jami'a kake buɗewa, ka buɗe kwakwalwanka kawai. Ba abin da ba za ka iya ba, ka dogara ga Allah, wala za ka iya. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Wannan mutuwar kwakwalwan ba za mu yarda da shi ba. Ci gaba da bautar da 'ya'yanmu su kare suna maka hidima, ana taimaka maka, kana karyan ana taimakon addini. A saya ma babbar riga ka ce an taimaki addini, an taimake ka ne. An ji wannan jumla ce itiradiya. Ku buɗe kwakwalwanku kawai malam, ku yi karatu. Allah ya samu dace. Mu koma kan littafi. Rabi'an, shafi na 173. Malai ce na huɗu, dilalatul fitrati, hujja da take nuni akan Allah madaukakin sarki a jikinka, halittar da Allah ya maka, sajiyarka, Allah ya saka cewa Allah na sama ne. Ko da bakinka ya karyata, jikinka sai ya tabbatar. Ina fata an gane. Malai ce inna minas sabiti qat'an wal ma'ruf anil khalaf jami'an. Yace yana daga cikin abu ne tabbatacce sananne ga waɗanda suka zo baya baya da salaf. Mun yi magana kan salaf ai. To yau da khalaf na baya jami'an gaba ɗayan su, annahum bi tibaihim wa qulubihim as-salima, da halittansu da zuciyarsu wankakkiya tacacciya, yarfa'una aydiyahum inda du'a'i, suna daga hannunsu a yayin addu'a zuwa sama. Yayin da ka daga hannunka zuwa sama, yana gwada Allah na ina ne?
Me yasa lokacin da zaka daga hannu baka yi haka ba, kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata? Da kai haka ya gwada menene? Yana sama. An gane yayi. Kamar yadda bai dace da hankali ba a ce maka ga abu a bayanka, ka juya ka kalle shi, kuma sai ka juya ka kalli gabanka kuma kana nuna shi. Kana da lafiyayyen ƙwaƙwalwa kuwa? Yawa. To kaman haka ne. Saboda haka lafiyayyen ƙwaƙwalwa na tabbatar da Allah na ina? Allah na sama. An gane wannan? Wa yaksiduna jihatal uluwi bi qulubihim, suna fuskantan yadda Allah yake a sama da zuciyarsu, inda tadarru'i ila Allah ta'ala, yayin tsantseni da kankan da kai zuwa ga Allah, sukan gwada Allah a sama yake. Wa hadha amrun mustaqirrun fi fitri bani adam, wannan tabbatacce ne a cikin jikin dan adam Allah ya saka. Ma'lumun lahum bi darura, sananne ne akan rayuwa ne yau da gobe. Wa hadha aidan muttafaqun alaihi bainal uqala as-salimi alfitra, wa kullum minhum yukhbiru an fitratihi min ghairi muwata'atin min ba'dihim li ba'd. Malam ya ce wannan muttafaqun alaihi ne, an yi ittifaki a kansa bainal uqala'i, tsakanin masu hankali, as-salimi, amma masu lafiyayyen hankali na miƙa wuya, alfitrati, wanda aka sa a cikin halittansu. Wa kullum minhum yukhbiru an fitrati, kowanne inda zaka tambaye shi zai ba da labari akan halittansa, yana gwada Allah na sama. Min ghairi muwaqa'atin min ba'dihim li ba'din, ba tare da cin karo sashin su akan sashi ba. Wa yamtani'u fi misli ha'ula'i ay yattafiqu ala ta'ammudil kadhibi 'adatan. Wannan zai hanu a ce duk mutanen duniya, musulmai da wanda ba musulmai ba, in sun tashi suna daga kukansu su kai zuwa sama, a ce wai dukkaninsu sun yi tarayya akan kuskure, Allah baya sama. Ai ko mu da kristoci ba mu yi ba ma kokonto akan, ba mu da saɓani da su akan Allah na sama. Muna da saɓani da su ne akan cewa mu mun ce ɗaya ne, sun ce uku ne. An gane wannan? Amma su da kansu sun tabbatar na sama. Wannan kenan. An gane wannan? Malai cewa haza la yastati'u nufatul uluwi daf'uhu. Wannan hujjan wallahi ba su tunkuɗe cewa Allah a sama yake, wallahi ba za su iya tunkuɗe shi ba. Ka dubi irin hujjojin da aka kwararo a satin da ya gabata. Ka dubi yadda ake magana da hankali da fidira na halitta na ɗan adam a wannan satin. Duk wa'annan suna tabbatar da Allah na sama ne. An gane wannan? Malam ya ce wa mimma yastashidu bihi fi hadha al-maqam, yana daga cikin abin da aka kafa dalili da shi a wannan matsaya, ma jara baina Abil Ma'ali al-Juwaini wa Abi Ja'far al-Hamdani, abin da ya faru tsakanin Juwaini da Abi Ja'far al-Hamdani, lamma arada huwa yuqiru nafi sifatil uluwi, lokacin da ya bijiro masa yana ƙoƙarin tunkuɗa siffan Allah na daukakan Allah a sama. Fa qala lahu al-Hamdani, Hamdani sai ya ce masa, da'ana mimma taqul, ya ce bar mu kan abin da kake faɗa, ma hazihi darura lati najiduha fi qulubina, wannan wani irin abu ne wanda muke samu a cikin zuciyarmu. Ma qala arifun qattu, babu wani masanin Allah a duniya da ya taba cewa ya Allah, wanda da ya ce ya Allah, illa wajada fi qalbihi daruratan tadlubul ulum, face sai a zuciyarsa ya ji cewa Allah da yake kiran na a sama yake. La yaltafitu yumnuhu, ba zai juya ya kalli damansa ba, wala yusratan, wala yusratun kuma ba, wala yusratan, ba kuma zai koma ya kalli hagunsa ba. Fa kaifa nadfa'u hadhihi darura min qulubina, to ta ya za mu iya tura wannan darura a cikin ranmu? Cewa lokacin da aka ce Allah, kai tsaye ina hankalinka ke tafiya? Sama. Baka duba gefe gefe, gefen hagun da dama. Yace fasarraha Abul Ma'ali, Abul Ma'ali sai ihu, wa da ayadahu ala rasi, ya daura hannunsa akan kayinsa, wa kale ya ce hayyar, ya ce hayyarani Alhamdani, ya ce Alhamzani ya riga ya yaye mun duhun kaina da yake kaina. Au kama kale, ya ce wa nazala, sai ya sauka kan fahimtarsa. Wannan magana zaka same shi wato ainihin a cikin Majmu' Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, yayi ishara kan wannan. Wa qala Sheikhul Islam rahimahullah, ya ce wa lihaza tajid al-munkiru li hadhihi al-qadiyya. Ibn Taymiyyah ya ce shi yasa zaka samu wanda yake inkari akan qadiyya ta maganan Allah na sama, yuqirru biha inda darurati, yana iya tabbatar da ita a yayin lalura ta same shi. Wala yaltafitu ila ma'taqadahu min al-ma'arid laha, baya juyawa zuwa ga abin da ya kafu a kansa wanda suke tunkuna Allah na sama, baya juyawa zuwa gare su. Fannufatul uluwillahi, wanda suke kora Allah na sama, iza hazaba ahaduhum shiddatun, idan ɗayan su wata fitina ta cin masa, wajjaha qalbahu ila al-uluwi yaɗu Allah, zaka ga ya daga kansa zuwa sama yana kiran Allah. To wa yake kira a wajen?
Ya gwada yana ina kenan? Me yasa bai sun koyar da kansa yana kiran Allah ba? Sai ya daga kai yana kiran mene? Allah. Ko wannan maciyin haramun din, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil haram, ya muddu yadayhi ne ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama, duk cewa abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, yayi mene? Yayi tufafi da haramun. Wa guziya bil haram, ya ginu da haramun. Karka ce yayi guziri da haramun. Guziya ba Hausa ba ne, ba guziri ba ne. Yawa, mu ma muna islamiya a da baya ka fasara mana, to kuskure ne. Yawa, an gane ai, malaman islamiya sai a gyara. Wa guziya bil haram ba wai yayi guziri da haramun ba. Wa guziya bil haram, aka gina jikinsa da haramun, ya gina jikinsa da haramun. Sai annabi ya ce fa anna yustajaba lahu, ta ya za a amsa masa? Menene guziri da larabci? Azad. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. An gane wannan? Kaman gyara ne ai, wa damsil basirati na cikin ahalari. Wa damsil basirati aka ce da shafewan mene? A'a, wa damsil basirati da shafewan hujja. Allah ya ce qul hazihi sabili ala basi, ita ce yake nufi hujja, ba basira ba. Kun gane ai? So saboda haka akwai irin wayannan kurakuran, malaman mu na soro Allah ya yafe musu. Yawa, zalika mablaghuhum min al-ilmi, muna musu addu'a Allah ya yafe musu. Haka malaman islamiya da aka yi ta kwabe kwabe, Allah ne ya yafe gaba ɗaya. Yawa, to saboda haka yi ƙoƙari a gyara, in ka ji gyara sai ka gyara. Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa in aka ce yau kana karantarwa ana maka gyara, ka gode wa Allah. Duk duniya ba wanda ake masa gata irin ka. Ni dai haka nake ɗauka, wallahi tallahi. Saboda duk lokacin da ka mun gyara, ai yanzu ni na amfana da kai, saboda wani abu ne wanda ko na san shi na manta, na zo na faɗa ba haka ba ne, yanzu ka zo ka gyara mu. Ko ban san shi ba yanzu kuma me ne ka kare ni na sani, to me a ciki? Ba asara, ni ne ma da ai ni ne ma gaba. Me abun bacin rai, me abun tashin hankali a ciki? Shi yasa duk wanda kuka samu ya ce bari ya zo ya yi gyara wa Malam Jamilu, banda zagin sa ba, shi ya gyara mun. Addu'a da nake shine Allah ya kai mun in gyara, dan har yanzu ni a cikin makaranta nake. Wani ya ce wai ya koma makaranta, nace a'a, kaji kuma to na nawa kenan? Tun fitowa na daga jami'a, tun gama masters na, ban taɓa tsayuwa na shekara ɗaya ba sai 2019. Har yau a karatu nake, har yau a karatu nake, har yanzu haka karatu nake yi. Yawa, kuma ka je Jahun ka tambaya ka ji, wallahi tun tasowa na makaranta nake. Yawa, akwai ɗaliban da tun suna yara a nan ina kallon idanunsu, tun suna yara a nan ɗalibanmu ne a makaranta a Jahun. Tun tasowansu sun san a cikin karatu ne, kuma har yanzu yi nake yi. To ni ka gwada mun makaranta, mala? Eh, ka gwada mun makaranta. Tun shekara na 10 a cikin makaranta nake, har yau kuma ban bari ba. Tun tasowa na ni dai a cikin makaranta na samu kaina. Ina gara taya ma a cikin makaranta nake, kuma tun ina gara taya nake koyarwa. Wallahi mu yi wasan ƙasa mu gara taya kuma in dawo in zo makaranta. Wanda suke Jahun sun sani, makarantar Malam Mitandu. Tun ina yaro, tun shekara na 12 wallahi aka fara ware mun ɗalibai nake koyar da su haɗa baki. Shekara na 12, ka je Jahun ka tambaya ka ji. To ni ka gwada mun makaranta? A kawai kana tahsilul hasil ne, kana bata kanka lokaci ne. In baka san mutum ba kawai ka yi shiru mala. Yawa, saboda haka ni ina murna duk wanda zai mun gyara, alhamdulillah. Allah ya kawo ka in sake samun karuwa wanda ban sani ba. Amma dai na tura ƙalubale ɗaya ne kaf garin nan, duk ulama utumbuna ba wanda dan tambaye shi ilimi in Allah yadda. An gama, tunda na gane inda kuke ba Allah ba ne a gaban ku, to ku je can ku karata. Ni malaman Allah nake nema, ba ni yadda malamin shedan ya koyar da ni. Yawa, daga zaran lokacin da na fahimci ba Allah ba ne a ranka, to na rantse da Allah ko ta'al bani tambaye ka ma'ananta. Yawa, ka je can ka karata, saboda kana da hatsari, hatsarin ka yafi hatsarin shedan. Yawa, an ji? To sauran a ce kuma yau ga wata. Allah ya za mu dace, Allah ya datar da mu. Saboda haka malam, kawai a tashi a yi karatu kawai malam. Masu karatu su yi karatu, an mana gyara mu karɓa in Allah ya yarda.
Muna ya habbaza da gyaran da ake mana, kuma duk wanda ya mana gyara Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ma ya zage mu, Allah ya masa albarka. Wanda ya ce mana jahilai ma, Allah ya ƙara mana ilimi. Shikenan. A ƙarya da kazafi kuma ya je gaban Allah yi bayani ai. Ya rage nashi wannan. Ko ba haka ba, malam? Wanda ya ma ƙarya ko ya ma kazafi, wanda ya je gaban Allah yi bayani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce fannufatul uluwillahi, wanda suke kore daukakan Allah, iza hazaba ahaduhum shiddatun, idan wani damuwa ya kai musu, wajjaha qalbahu ila al-uluwi yaɗu Allah, sai kaga suna ɗaga kai zuwa ga Allah suna roƙon Allah. Wala karkana indi min haula'i annafina li hadha man huwa min mashayikhihim wa huwa yatlubu minni hajatan. Yace hakika na taɓa haɗuwa da wani, Ibn Taymiyyah ke bada labari, ɗaya daga cikin su, daga cikin malaman masu kore cewa Allah baya sama, sai ya zo da bukatarsa zuwa gare ni. Wa huwa yatlubu minni hajatan, yana neman wata buƙata. Wa ana ukhatibuhu fi hadha al-mazhab, yace sai na fara magana da shi akan wannan matafiya na shi, ka anni ghairu munkirin lahu, kamar ni ba inkari nake masa ba, sai na gwada masa kamar muna tare. Wa akhartu qada'a hajatihi, sai na jinkirta biyan bukatansa, hatta daqa sadruhu, har sai da ya gaji, yana son in dan taimaka masa ya samu dan abin da zai biya bukatansa. Farafa tarafahu wa rasahu ila sama, yana da buƙata ne na so zai je biya bukatarsa, sai ya ɗaga kansa zuwa sama, sai wakala ya ce ya Allah, irin abu ya dame ka ɗin nan, an zo wajen abinda Ibnu Taymiyya ke nema kenan. Yace fa qultu lahu, sai nace masa, a'a, anta muhaqqiqun. Yace a ashe kai ma kana tabbatar da Allah na sama kenan.